Tun bayan sahalewar da hukumar sadarwa ta NCC ɗin ta yi ga kamfanonin sadarwar ƙasar nan ne al'umma ke ta kokawa tun a wancan lokaci. Ko da yake yanzu lamarin a iya cewa ya zama jiki ga al'ummar, to sai dai har yanzu ana ci gaba da samun matsala na tutsin sadarwa, wato network a turance, inda za ka ga mutum na ƙoƙarin yin kira ko tura saƙo ta data, amma sai ta ƙi amfani ko kuma kiran ya ƙi zuwa, ko ka ji baturiyar sadarwar ta ce
You are trying to call is not available. Please try again later.
Har ma ka ji ta ƙara da
Is switched off.
Wanda hakan ke ciwa jama'a da dama tuwo a ƙwarya. Kan wannan ne ya sa muka tuntuɓi Injiniya Rabi'a Haruna, wanda ya ce matsalolin sadarwar da ake yawan samu, su kansu kamfanonin ba a san ransu ba, domin kuwa suna matuƙar damuwa akan hakan.
Kamar ƙoƙarin da ake na inganta sabis ɗin su, dama kamfaninnikan ai sun fi kowa damuwa, domin idan ka yi waya ko ka samu data da ta yi kyau ka biya buƙatan ka, ai su suka karɓi kuɗinka a lokacin. Kuma duk da baka iya samun wannan dama ba, to su kamfanin asara suke so sun fi kowa damuwar cewa su inganta. Kuma akwai department da ake kira network optimization a kowane kamfanin sabar da sabis da suke aiki dare da rana don tabbatar da cewar wuraren nan da ake samun sabis da baya da kyau an inganta kafin har a samu sababbin injinoni da za a ƙara don a kyautata samuwar abin. Domin a koda yaushe aka tashi da rana, a kowace awa, su kansu kamfanin suna gani daga system ɗinsu na duk abubuwan da yake faruwa a ko ina ne, a kowane ɓangare a cikin ƙasar nan, ko da kafin ɗan adam ya je, ana monitoring through artificial intelligence. Ko da yake ba mu da alƙaluma na har zuwa wannan watan da muke ciki daga website ɗin NCC, amma waɗanda muka iya gani sun nuna cewar unprecedented growth, wato kamar yawan amfani da service ɗin ne musamman daga manyan kamfaninnika, shine muke ganin yake jawo wannan rashin gamsuwa da sabis ɗin a wasu wurare da wasu lokuta, saboda buƙatar al'umma ta wuce yanda abin yake iya bayarwa. Wannan kuma ya jawo ne tsaikon da aka samu na su kamfaninnika da suka ce ba sa samun riba, don haka wasu a shekarar da ta gabata kusan ba su iya kawo sababbin na'urori sun ƙara ƙarfin sabis ɗinsu ba a wurare. Don haka kuma yanzu mutane na da ƙishirwa, shine kaga abin yana ta abin nan dagulewa. Sai dai a hankali a hankali in kuma suna ƙara ƙarfin sabis ɗin, to kuma za a iya gani, tunda yanzu sun samu damar an ƙara musu farashi, kuma suna za su siyo equipment da za su fara inganta sabis ɗin fiye da yadda yake a yanzu. Idan ka duba za ka ga ƙarfin intanet, wato broadband penetration, ya ƙaru da kashi 3 ne daga shekarar 2024 January zuwa January 2025, kashi 3 ne ya ƙaru. In kuma ka duba adadin waɗanda suke amfani da intanet, za ka ga cewar kusan miliyan 6 zuwa 8 sun ƙaru, alƙalin da muka samu daga bayanai na NCC. To wannan ya nuna ƙarfin yawan abin da mutane suke amfani da kuma rashin ƙarin samun proportional ingancin service da ya sa har mutanen suka fi ƙarfin abin da ake da shi a yanzu. Don haka service ɗin sai yake ɗan rawa a wasu wuraren, ba a samun yadda ake so, da kuma sauran bayanai da ne a baya wanda na gaya maka na rashin samun kuɗin shiga daga kamfaninnika wanda ba su iya sabunta injinan su ba, amma yanzu saboda an samu sabon farashi suna ƙoƙarin su yi.
Mun kuma zanta da wasu daga cikin al'ummar gari waɗanda ke ta'amali da kiran waya akai-akai, wanda suka bayyana irin ɓacin ran da suke shiga da zarar hakan ta kasance.
To a zahirin gaskiya dai babu abin da ya fi komai takaici, ko da ba kiran ujila ba, za ka ji cewar kana so ka yi kira a lokacin kuma ka kira ka ji ba ka samu ba. Kuma a yaƙininka kana da tabbacin cewa wannan matsalar ma ta matsalar network ne, ba wai matsalar ba ma cewar wayar da kake so ka kira, ballantana kuma a ce har gashi kira ne na ujila kake so ka yi a wannan lokacin. Gaskiya nakan shiga cikin ɓacin rai da damuwa sosai wadda ba zan iya misalta ta ba.
Eh, gaskiya ne, na taɓa experiencing irin wannan. Ina sha, na ma sha yi ba ma sau ɗaya ba, sau biyu ba, kuma ina kan yi. Ko jiya jiyan nan na yi waya, na kira mutum, muna cikin waya muryar shi ta ɗauke, baya ji na, bana jin sa, kuma kuɗina na tafiya, wanda na rasa gane me dalili. Ko jiya kamar yadda na bayyana ma, na yi experiencing irin wannan abun wanda na kirawo mutum, ƙarshe sai haƙura muka yi da wayar. Na je ta WhatsApp ma na kunna data baya yi, babu network.
Gaskiya idan na sa kati ina so na yi kira ko na tura saƙo kuma na ji layin ya ƙi shiga ko saƙon ya ƙi tafiya, alhali na san wayar maybe a kunne take, gaskiya raina yana ɓaci matuƙa. Wani lokacin ina jin cewa da ana tura wa kamfani saƙo wanda kai tsaye za su iya karantawa, to da zan iya tura saƙo mai zafi wanda ya ɓata musu rai gaskiya.
Eh wallahi haka ne, sai na sa kati zan yi kira kawai wani gun ma fa zaka ji number fa ta shiga, ta shiga ɗin ɗin kamar biyu uku haka kawai sai ka ji an ce a kashe. Wato in haka ta faru da ni ina jin baƙin ciki, ina jin tiriri, ina jin ƙuna a cikin zuciya.
Duka dai kan batun mun zanta da Kwamar Salisu Gambari Tol, wanda ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wanda ya ce a yanda kamfanonin sadarwar ba sa iya biyan bukatun al'umma, akwai buƙatar hukumomi da majalisa ta ɗauki matakin da ya dace a kansu.
Kamar yadda a kwanakin baya aka ƙara kuɗin kira, inda ake tunani cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu dangane da harkar kira, sai gashi mu yanzu a Najeriya abin ma ya ƙara taɓarɓarewa, yadda mun san cewa kamfaninnikan nan ba sa iya biya wa mutane buƙatunsu na wajen harkar kira. Ko ka kira mutum a ce ma baya nan, ko a ce ma wayar a kashe take, ko kuma ka kira baya jin ka baka jin sa, kuma a ɗauki kuɗi, wanda kuma ba wani abu da za su iya baka na haƙuri a kai, ko kuma a dawo ma da kuɗin da aka ɗauka ma. Haka ma idan muka duba harkar tattalin arziki, harkar bankuna ko kamfaninnika, zaka ga kamfaninnikan da ke Najeriya kusan sun dogara ne akan yanar gizo-gizo, musamman bankuna. Zaka ga yanzu transaction ɗin da ake yi, zaka ga ko a ɗaukan ma kuɗi, ko kuma kuɗin ya maƙale a yanar gizo-gizo, ko kuma kasa samun ma bankin da zaka iya tura kuɗin da kake buƙata na gaggawa. To irin waɗannan abubuwa ƙalubale ne akan majalisa da wannan hukuma ta NCC wacce take kula da waɗannan kamfaninnika. Najeriya dai na san cewa yanzu kamfaninnika guda huɗu ne suka yi shura wajen amfani da yanar gizo-gizo, amma kamfaninnikan abin da zai baka mamaki shine guda ɗaya ne na ɗan Najeriya, amma sauran kamfaninnikan za mu ga cewa 'yan Najeriya sun iya sa hannun jari a ciki. Babban ƙalubale a kai, duk da wannan matsalar da take faruwa, wanda kamar ma an rena ma ita kanta gwamnatin Najeriya, shi yasa suke cin karensu babu babbaka. Kuma abin ƙalubale, abin takaici shine akwai doka wacce ake magana akan cewa waɗannan kamfaninnikan dole ne su riƙa yin wasu abubuwa waɗanda talakawan ƙasa za su amfana, wanda ake cewa Cooperative Social Responsibility, wato CSR, wato a riƙa gina makarantu da asibitoci da tituna da tallafi da ba da tallafin kuɗin makaranta ga al'umma. Amma mu a nan arewa za ka ga kusan in ce ma mu abin an fi rena mu, ba wani abu da muke amfana, ba wani kamfani na MTN ko wani abu da za ka ga ya gina ma asibiti a ƙauyuka ko a wani abu, ko kuma ya gina ma titi, ko kuma ya ba da tallafi, ko kuma ya biya wa ɗalibai kuɗin makaranta. Kuma akwai doka wanda muke gani cewa alhaki ne na 'yan majalisu. Akwai doka wacce aka yarjejeniya wacce ake ce da ita PP, wato Public Private Partnership. Bayan haka kuma akwai doka ta majalisa wacce ake ce da ita ICRCA, wato doka ce wacce aka yi a 2005, wanda ya kamata a hukunta irin waɗannan kamfaninnika yanda gobe hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ba yanda za a yi su su biyo ka bashi, su yafe maka bashi, amma su za ka ga cewa sun iba ma kuɗi ba tare da ka biya buƙatar ka a irin wannan abubuwan ba. Dole ne gwamnati da 'yan majalisu su sa ido akan waɗannan kamfaninnika, domin abin yana wuce makaɗi da rawa. Domin kusan in ce kamar an raina gwamnati ne ma gabaki ɗaya, ko dan 'yan majalisu ne su suna samun garaɓasa akan waɗannan kamfaninnika, kiraye-kirayen da suke kusan kyauta suke yi saboda ana ba su wannan tagomashi, amma su kuma talakawa zaka ga cewa wannan abin yana kawo asarar dukiyoyi da rayukan al'umma, domin wani akan wannan network ɗin yakan iya rasa ransa, wani ɗaukin da yake nema na buga waya ne, amma kuma buƙata ta kasa biya. Shi yasa muke ganin cewa wannan ƙalubale gaskiya akwai sa hannun gwamnati saboda rashin jajircewarta, musamman ma 'yan majalisu, domin su ne ya kamata a ce sun yi doka wacce babu sani babu sabo.
Dr. Aminu Idris Sabo, masanin tattalin arziki da ke koyarwa a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya bayyana mana cewar.
Matsalar sadarwa a Najeriya matsala ce wadda take kama da dukkan sauran matsaloli irin na Najeriya. Domin kamar yadda muke faɗa, duk abin da ka duba za ga ba komai yake tafiya yadda ya kamata ba. To wannan yana alaƙantuwa ne kai tsaye da yadda ita ƙasar take da komai nata, za ga ya sha bamban da na sauran ƙasashen duniya. Wannan kuma ya biyo bayan rashin tsari na gwamnati da rashin ɗaukar mataki da rashin yin abin da ya kamata. Ban ga dalilin da zai sa a zo ku zo kun yarjejeniya da mutane ba. Kun ce za ku ƙara kuɗaɗe kira da na data. Gwamnati nan ta yadda ku ƙara, 'yan ƙasar nan sun yadda ku ƙara. Amma kuma a ce kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Gaskiya wannan idan ba a Najeriya ba, ban ga inda ake irin waɗannan abubuwan ba. Wannan kuma gaskiya dole ba wani wanda zaka ɗora wannan laifin illa gwamnati, domin shi talaka yanzu ganin ka tambaye shi ma ya me yasa ake samun wannan matsalar bai sani ba. Ita kuma gwamnati ta sani. So amma maganar ɗaya ce gaskiya, an bar jaki ne ana dukan taiki. Akwai abin da gwamnatin ya kamata a ce ta yi kuma ba ta yi ba. Misali, na sha jin kamfanonin sadarwar nan suna faɗin cewa idan gwamnati za ta iya ba su wuta lantarki kashi awa 24 cikin 100, za su iya mai da kuɗin kira ya zama 50%, wato kashi 20 cikin 100 na yadda kashi 50 cikin 100 na yadda mutane suke biya. Ma'ana za su iya rage kuɗin kira.
So tsadar kiran nan duka tana allakuwa ne kai tsaye da tsadar makamashi da maintenance na irin abubuwan da suke gudanarwa. Kuma gashi bamu ita gwamnatin babu tsari, babu kuma ɗaukar wasu matakai da ya kamata. A Najeriya ne kaɗai zaka kira a ɗaukan ma kuɗi kuma kiran bai kai saƙon inda ya kamata ba, kuma babu yadda za ka yi. Amma ƙasashen duniya ai kaga wannan ba zai yiwu ba, saboda suna da dokoki, suna da shari'a, suna da duk wasu matakai na bin haƙƙi da kare haƙƙin ɗan adam da kare haƙƙin masu buƙata, wato consumers, masu saye, wanda ake cewa consumer protection agencies, na duk waɗannan hukumomin suna nan suna aiki. Amma mu a Najeriya hukumomin suna nan a baki ne amma ba sa aiki. Dangane da kuma matsala wadda ta shafi tattalin arzikin ƙasa, hakika wannan duk wanda ya kira waya su yake ya biya buƙatarsa. To ka zo an tatsa kuɗi daga aljihunka, kai baka je ka ɗau wannan kuɗin ka yi wani abu da su ba, ka ba masu kira, kai kuma baka iya kiran ba. Idan kasuwanci ne, ka rasa kwastoma ya ji ya saya wajen wani. Idan wani sako ne wanda na ceton rai an rasa, an kasa idasa da wannan saƙon, wani ya zo ya mutu. Idan kai agajin gaugawa ne, wannan agajin wannan abun bai saƙon bai shiga ba, shi ma wannan agajin gaggawa ba iya kawowa ba. So za ka ga akwai a lot of abubuwa, akwai matsaloli da yawa wanda duka lokacin da aka ce dan yan ƙasar ka ba sa cikin kwanciyar hankali, bukatunsu ba sa biya, to tunaninsu ma yana takaita. Shi kuma dan adam lokacin da tunanin sai takaita, to za ga productivity, wato abin da zai iya yi domin ya samu ci gaba a karan kansa, ya samu ciwon gaba a iyalansa da jiharsa da ƙasarsa baki ɗaya, za ga shi ma ya takaita. To a taƙaice dai wannan matsala ta sadarwa tana ciwo 'yan Najeriya a tuwa ƙwarya, kuma yana yarge productivity nasu, wato irin abin da za su iya yi domin ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
Har yanzu dai a ƙasar nan kwalliya ta gaza biyan kuɗin sabulu, inda ake ganin taɓarɓarewar lamarin, wanda kuma tun a ranar 20 ga watan Janairun 2025 hukumar sadarwar ƙasar nan NCC ta sanar da amincewarta ga kamfanonin sadarwar da su ƙara kuɗin kiran wayar da na data ga 'yan ƙasar da kashi 50 cikin 100. Amincewar da ta janyo cece kuce tsakanin 'yan ƙasa da ma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da ta yi barazanar yin zanga-zanga don ƙauracewa amfani da hanyoyin sadarwa na kamfanonin, muddin ba a koma yadda ake a baya ba tun a wancan lokaci, kafin daga bisani ta janye batun. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.